Ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana ta kowace shekara domin zama ranar rediyo, ranar rediyo ba ranar Twitter ko Facebook ba. Sun kuma yi haka ne domin nuna amfanin rediyo da tasirin da take da shi wajen sauya akalar tafiya da kauda tsingaro a hanyar da ake da ƙarancin sani da kuma wayar da kan mutane. Abinda SA Mai Taraka mai taimaka gwamna kan wayar da kan al'umma shi ma zo tofa albarkacin bakinsa.
Mutum zai sayi rediyo ya yaɗa manufa kuma a buɗe a ji. Rediyo ta fi dukkan wani abu ta wurin yaɗa al'amura wanda ke zuwa su kunna al'umma.
Wannan da sauran batutuwa na nan tafi cikin wannan shiri. Kamar kullum, ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a nan jihar Katsina ƙarƙashin ofishin mai taimaka gwamna kan wayar da kan al'umma SA Mai Turaka. Wannan shiri yakan zuwar muku. Suna na Kabir Ino, dan Allah sai a dakace mu.
Mutane ku bar jayayya, ku yarda da ikon Allah, Allah shi ka bai ya ba. Ku zo ku rufa mai baya, akwai gaba na nan kuma ba duka za a game.
Yau ita ce ranar rediyo ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Bincike ya nuna ana ware irin wannan rana ne ga abin da ke da amfani kawai, wanda aka san ba hatsari ko tsokana a cikinsa. Amma kafin mu je ga yadda tarihin rediyo yake da yadda rediyo ta soma a Najeriya, bari a wannan gaba na dangwali birki na yi jinjina ga shugaban masarautar masu ba da yanci na duniya, Malam Aminu Bello Masari, Aminin Talaka. Domin a ƙarƙashin jagorancinsa ne mutane suka samu damar shakar iskar yanci da samun damar sauraron rediyo a ko'ina, inda aka yadda su shiga gidajen rediyo su yi maganganu ko ɓaɓatu saɓani da baya. Domin da a baya ne babu wanda ya isa gidan rediyon ma ana iya saka masa takunkumi da amawali a saka masa ciwon mashaƙo, amma gwamna Masari ya ce a ba kowa dama ya dama, ba wani damuwa. Hata wannan shiri da ke zuwa ta ofishin SA Mai Taraka, wanda wasu masu ƙarancin tunani da gurguwar fahimta kan yau ɗiban itacen maru da yadda su ake yin sa, domin talakan da ake jagoranta shi ma a bashi dama ya bayyana muradinsa ko ra'ayinsa, domin ya zama cewa akwai bambanci tsakanin mulkin dimokuraɗiyya da na soji, wanda yin magana ɗaya ne daga ciki, domin mulkin Masari farar hula ce tsantsa, wanda ko da a nan jagorancinsa babu shakka ya sha bamban. Katsina sun ce an gode gwamna Aminu Bello Masari yadda kake ba su dama, ko ba komai zuwan gidan rediyon Bishin shi ma ya taimaka. Amma dangane da rediyo da amfanin ta, yanzu ina gutsuri tsoma zai zama yin ratse, domin kowa yana da masaniya cewa hanya ce ta kauda duhu da kawo haske. Tarihin rediyo a duniya yana da matuƙar nisa mai sauraro, domin dai tun a shekara ta 1830 Henry Hertz ya fara yunƙurin samar da wani tsari, wato electromagnetic signal wave, wato aiko sako ta maganaɗisan dabarin iska ba tare da amfani da waya ba. Guglielmo Marconi na ɗaya cikin mutanen da suka kona tunani kan sai koma fari wajen ganin rediyo ta tura sako daga nesa. Amma tarihin rediyo a Najeriya fara ne tun tura Burtaniya, inda daga BBC aka fara turo sako zuwa Lagos a shekara ta 1933, wanda mutane 1,000 a wancan lokaci su ne ke iya karɓar wancan sako da ake aikowa. Amma mallakin samar da rediyo a Najeriya an fara ne a birnin Ibadan a shekara ta 1939. Federal Radio Corporation FRCN an fara ne a shekara ta 1978. Rediyo mai zaman kanta an samar ne a shekara ta 1994, wato Ray Power, wanda a yanzu gidajen rediyon mallakin gwamnatin tarayya da jihohi da yawa masu zaman kansu idan an haɗa sun fi 200. SA Mai Turaka shine mai taimaka gwamna, mun tambaye shi ko yake kallon wannan rana.
To a Malam Kabir, wannan rana mai albarka, rana ta rediyo, rana ce wacce take kamata a yi bayani cikakke don mutane su gane mahimmancin rediyo. A rediyo ne kaɗai ta hanyar bin saƙon yaɗa wa'azi da tafsirai na addini wanda za a yi duka masallatai. A rediyo ne za a kawo harkoki na gyara tarbiyya. Rediyo ta ba da gudunmawa matuƙa tun a lokacin Sardauna, inda duk ga mutum a Najeriya ko a duniya ta hanyar da zai iya saurari abin da ƙasa ke ciki ne ya kunna rediyo. Rediyo mafi sauƙin abu ce wacce ko a inda ko a wani wuri kake, a dajin da kake zaune, za ka iya kunna ta ka ji abin da ƙasa take ciki, in ma labarai, in ma harkoki na siyasa ko kuma harka ta fannin addini.
Ya ka kalli hoɓɓasa na mai girma gwamna Aminu Bello Masari ta fuskar rediyo da ake ganin cewa yana ɗaya daga cikin gwamnonin da suka yadda suka ba da dama kowa ya zo ya fitar ra'ayin bakinsa?
To ya tabbatar maka da cewa gwamna Aminu Bello Masari da Lata Aminu Bello Masari shi ne gwamnan farko da ya fara dama a nan ƙasai a shiga rediyo a naɗa manohi ko a ba da shawarwari, har ma a yi suka kai tsaye, kuma bai hana wani mutum ya je ya soke shi ba. Ina tabbatar maka da cewa jihar Katsina na daga cikin jihar da aka ba wa ɗan siyasa dama ya faɗi abin da yake so, ya faɗi kuma ra'ayinsa, in ma dan kan shi, in ma kuma dan al'ummar da yake da su, inda yake da al'umma. So wannan kaga babban abin da aka faɗa a ne daidai. Aminu Bello Masari jaddada mashi abu ne mai mahimmanci ga wannan rana ta yau, ranar Alhamis, ranar duniya ta rediyo, wanda yana daga cikin gwamnan da yake tashi ya je gidajen Gani ko wanda ke da ilimin buɗe waya ko inda ke da network na waya. Amma ina tabbatar maka da cewa ko inda ke wayan yan boko suke ko kuma wani wuri yan tsiraru cikin birni inda za a rubuta in ma sharri in ma alheri da a gani. Amma rediyo a cikin jeji, mutum zai sai rediyo ya yaɗa manufa kuma a buɗe aji. Rediyo ta fi dukkan wani abu ta wurin yaɗa al'amura wanda ke zuwa su kunna al'umma. Ina tabbatar maka da cewa har kullum kiran da muke yi ga mutane shine ba za mu fasa hikan wannan kalmar ba. Duk abin da za ka yi duniya ya zama to kana da tauhidi, malam Kabir. Kuma ina tabbatar maka da cewa rashin tauhidin ya kai mutane cikin wahala suke kai ba kuma ranar kare ta da zara ta koma ma Allah.
Mai girma SPA, a lokuta da dama mutane sun fi gaskata labarin da suka ji a rediyo saɓani na Facebook ko Twitter ko dai wani sashi. Menene dalilin?
Dalilin, duk mutumin da ka sani yana Facebook, in za ka sa abu 100 da wahalar duniya mutanen ƙasar nan bai dar shi. Dan an baka abin, akwai abin da suke aikawa saƙon alheri, kuma har gobe suna da suna aika shi ba tare aka zama ɗaya ba. Amma mafi yawan abin da za a yi bai wuce kwara biyu ba, ko dai sharri ko fatarci ko ƙarya ko kuma sukan wani dan bakin ciki kawai. Ina tabbatar maka da cewa rediyo kuwa dokokin da ke cikinta ka zo ka yaɗa manufa ta fi abu mai muhimmanci. Da wahala ka je gidan rediyo a yi abin da yake ƙarya ko a yi kuskure a yaɗa shi. Amma kar ka manta wancan fanni na rubuce-rubuce ƙarya ce wani tsimma ya bata shugabanni ko ya soki wanda yake so ya soka. Amma daga cikin su sauƙin da ake samu a kowane group ka tafi na wurin rubuce-rubuce akwai mutanen kirki. Akwai inda ka tafi za ka tafi akwai irin wannan ɓangare na wannan mutane. Ko da mutum bai da ko titi, rashin yarda da Allah zai sa ya hango arzikin wani kuma a nan zai rubuta. Kuma duk abin da ba ka bakin ciki shi ne mutum zai rubuta jihar da yake ciki ya ce ta lalace ya tura ma duniya don kawai na faɗa da wani abin sai ya yi nisa ya waye gari can wanda zai karanta sai ce daga jihar Katsina aka rubuta. Misali nake maka, to me ya ribar ka, wata nasara ka fi wurin yin wannan? In ko za ka je a rediyo ka yi magana ko ka yi labarai a rediyo, to akwai dokoki da ake akwai ƙasa wanda zai wahala in ba dan cin dace ba a gidan rediyo na da abin da ke karya ko sai da abin da ba daidai ba. In za ka nemi labarai ka je rediyo. Me yasa mutane in gari ya waye suke sauraron BBC? Ta hanyar rediyo. Abin yadda yake shi ne in za ka je ka saki labarai ko ka yi wani abu, dokar gidan rediyon tare da dokar NBC ba za su taɓa amincewa da ka da labarin da ke karya ba. Shi ya sa ma duk gidajen rediyon da suka yanke irin wannan sai ka ga an ci su tara. Amma a Facebook ko a gurin wa ke cin ta tara in za ka yi magana da ba su amfani? Mafi yawa maganganun da ba su amfani ake. Wani hasada ke kai da kashe mai jiki da saka shi cikin rigima ya ma yi su tsallake Allah suna tunanin su ne masu yi suna tsana. Abun bakin cikin shi ne mafi yawan masu wannan rubuce-rubucen da je ka bincika da kyau za ka tatta cewa abu uku ke kashe su: addu'a suke buƙata, ko dai hasada ke cin su, ko bakin ciki ya ishe su, ko kuma sun iya yarda da Allah, ko kuma kawai jin daɗin rayuwa a haɗa kan wannan da kan wannan a yi sharri, a tura wancan tsirara, a ɗauki hoton wancan a haɗa da wancan, a ci mutuncin mai mutunci, a ci mutuncin malamai, a wulaƙanta masu dukiya da masu arziki, a ci mutuncin shugabanni. Duk a cikin wannan tsari na rubuce-rubuce ko hanyar Facebook da haka ake wannan fatancin. Amma rediyo ina tabbatar maka da cewa aka haɗa sunan wani da wani mai fatanci kuma a saka abu ne wanda yake da doka. So kaga kenan a nan gurin rediyo ta yi komi muhimmanci da wurin yaɗa aikin alkhairi, malam Kabir.
Tunda duk lokacin da muka zo irin wannan teburi ana haskaka, musamman 'yan kwanakin nan 'yan fina-finai, zaka ji an ce ana ta wuce bidiyon wancan da wani sanata da ake duk dai gasar abubuwa na rashin daɗi. Me za a ƙara ce mana da shi?
To wannan yana daga cikin bayanan da nake maka na cewa mafi yawan wa'ancan ƴan rubuce-rubucen duk wanda ya shahara aka ce ya shahara wurin rubutu ko ka ji ana zuga mutum ba wata shahara ya ba in banda ɓatanci. Kar ka manta baya bayan nan aka riƙa haɗa hotuna da maganganu ana tura ma duniya cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi aure. Kar ka manta kwana-kwanan nan da tsinai da duk wani abu da mai hankali wanda ke wata ƙasa ko wanda ke wani gari ina tabbatar maka da cewa zai ansa cewa da gaske din auren za a yi. To amma abin da zai baka kunya ya baka mamaki shine abin da zai baka kunya ya baka mamaki mafi yawan abin da suke sawa za ka tadda ƙarya ne. Duk abin da aka sanya daga baya za ka ji an ce an yi kuskure. Irin rubuce-rubuce irin wannan ake tsage sharri a yi rubutu a bata gwamnati ko a bata wani malami. Kuma wanda ya rubuta.
Shiri na wannan lokaci zai daga aya, amma idan kana buƙatar kasancewa a cikin wannan shiri, lambar 07036603884. Zan sake maimaitawa: 07036603884. Amma dan Allah mai sauraro, a kauce ɗin kira wato flashin, domin dai flashin ɗaya ne cikin masifaffiyar cuta da ke saurin hallaka kuzarin batirin kowace irin waya.
Mutane ku bar jayayya,